Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwa masu sauraro. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti.
Mai gadin su da ya zo ya ce masa shine Raihan zai bashi. Sai ka ce wani mai ma zan ce idan ba ke za ki fito ki bani ba, na ƙoshi. Haba Raihan, ba lallai a bani na fita ba. Kuma
Bismillahirrahmanirrahim. Halinta ne sila.
Ba lallai a bani na fita ba, kuma zan iya samun matsala. Wai kai idan baka yi rikici da gangan ba baka jin daɗi? Ya ce, "Sorry, don't cry Salamatu. Zan zo in karɓa insha Allah." Salamatu ko? Ya katse wayar yana dariya. Shi ma bai samu zuwan ba, direba ya aika ya karɓo masa. Babu ƙarya Raihan yana sara wa Ummi wurin iya girki, dan sosai ya saba da abincinta. Ya rage yawon restaurant cin abinci, dan cewa yake 'yan aikin gidansu jagwalgwalo suke. Yana cin alkubus ɗin ya kira ta yana ta zuba mata santi yana koɗa ta. Da safe Ummi ta ji abin da bata taɓa tunani ba. Dakta yakan yi faɗa wasu lokutan, duk da yana da kawaici, amma yau ya ɗau zafi da yawa. Farida yake zazzaga wa bala'i akan lallai Intisar ta koma ɗakinta. Wai dan Allah dakta, me yasa kake haka? Ba za ka tsaya ka ƙwato wa yarinya 'yancinta ba? Ai ba haihuwa ne bata yi ba. Bari take yi bayan ya hana ta karatu. Ga wulaƙancin danginsa. Kuma yanzu a ce an bashi ya zai ƙara aura? Haka ake yi? Shut up Farida, ki daina cusa mata wannan banza aƙidar taki. Bai hana ta ci da sha da muhallin zama ba. Akan useless excuse ɗinku ba zan kira yaron nan muna musayar yawu mutunci na ya zube ba. Karatu kuma ku kuka janyo wa kanku, don haka dole Intisar ta koma ɗakinta a yau ba gobe ba. Ke kuma, yayi magana yana nuna Kausar da yatsa, abin da kika aikata a makaranta kin kyauta mini kenan, kuma kin kyauta wa kanki? Carry over shida a course guda 11, uban me kika yi a makarantar? Duk uban kuɗin da na kashe kuma ba ku gaya min ba, HOD ɗinsu ne ya kira ni ya gaya min. Haka kika ga Ummi na yi ko Abdul? Carry over shida fa, courses shida kika faɗi a 12. Ba ma ɗaya ko biyu ba balle a ce tsautsayi ne. Me hakan yake nufi? In ci gaba da asarar kuɗina? Idan auren kike so, ke ma sai ki yi mini bayani ki fidda miji. Kaga duk ba a kai wannan maganar ba. Tsautsayi ne bai kuma wuce kan kowa ba. Ita Ummin kana da tabbacin ƙoƙarinta ne ba satar amsa ba? Ki yi min shiru Farida. Kan na yi miki rashin mutunci, ‘yata ta fi ƙarfin ta yi satar amsa. Don haka zaɓi biyu zan baku. Ko dai in ga canji next semester ko kuma ta fitar da miji in yi mata aure. Ta bar min gida. Ta daina tara min ƙarti a ƙofar gida tunda hankalinta a kansu yake ba a karatun ba. A harzuƙe Farida ta ce, waccan guzumar ya kamata ka bawa wannan zaɓin ba Kausar ba. Da ta gaji da balaga ta riƙe a gida ta ƙi fitar da miji, ita ma sai a saka mata wannan dokar. Ai an yi na Allah, an riƙe ta ta yi karatu, ko ta fitar da mijin aure ko a san yadda za a yi da ita. Don wallahi ni ma sai ta bar mini gida. Ba zan ci gaba da zama da zabgegiyar mace a cikin gida ba, kuma kana saka wa ‘ya'yana doka ba. Wallahi ita ma sai ta bar gidan nan. Ganin da ya yi idan ya yi magana komai na iya faruwa ya sanya ya ɗauki makullin motarsa ya fice. Ummi tana jin abin da yake faruwa ta dake, ta fito daga kicin ta ɗauko takalmanta tana gogewa za ta fita. Ke Ummi, da ke nake, na san kin ji komai ai. Ummi ta yi shiru ta sunkuyar da kanta ƙasa. Na gaji zama da ke a gidana, ina buƙatar space ne ma, tunda komai ke ce kika iya, ‘ya'yansa ba su iya ba. Duk inda miji yake ki nemo shi, sai kin bar min gida ko kuma wallahi ki koma ƙauye inda kika fito. Kausar da take kuka ta ce, wallahi mama ta bar mana gida, banza mummuna, ko kuma kowa ya aura mata, ta raba mu da ubanmu, ji yadda ya ci min mutunci. Intisar ma ta fito falon tana faɗin, ai wallahi mama ki tarkata mata tsummokaranta baya nan ta bar mana gida. Tuntuni kike cewa sai ta bar gidan nan idan kika ci gaba da zama da ita, wannan dai ba auruwa za ta yi ba idan ba sadakarta za a yi ba. Ko sadakin nema Abba ya biya, ko a mayar da ita can ƙauye ta samu daidai da ita. Ummi ta saka takalmanta ta tashi za ta tafi. Farida ta zabga mata wata irin ashar ta ce, dawo nan, ina magana za ki wuce? Sai na tsinke ki da mari tukunna, ‘yar ƙauyen banza, daga zuwa cin arziki kin zaƙe. Baya ganin kowa da gashi sai ke. Zan yi maganin ki in dai ina numfashi, wallahi sai kin bar gidan nan. Ya kai ki duk inda zai kai ki, tunda su dangin mahaifiyarki da 'yan ƙauyen naku ba su da hankali. Dama neman maraba suke yi da ke. Ummi ta danƙe wayarta da take vibrating.
Na kiran Raihan. Zuciyarta na wani irin zafi, idanunta suka cika da hawaye. Yanzu meye laifinta a saɓanin da suka samu yau ɗin da har aka huce a kanta haka da cin mutunci? Sai da Farida ta gama sannan ta juya ta kama hanyar fita, ta goge hawayen da suke shirin zuba, saboda har Raihan ya gane ya matsa mata da tambayoyi. Kallo ɗaya ya yi mata ya kawar da kai, don ko gaishe shi bata yi ba. Kawai ta zauna tana ta murza yatsunta. Ya kunna mota sannan ya ce, "Yau kin shanya ni fa, ga kuma kulolinki na abinci. Na gode sosai, Allah ya ƙara zaƙin miya." "Amin," ta faɗa a hankali. Tsit har suka kusa zuwa ya gaji da shirin, yana ta son ya tsokane ta, amma gaba ɗaya ko inda yake ta ƙi kallo. Waje take kallo tana fargabar kar Allah ya jarabce ta da abin da zai mayar da ita gagarawa. Unexpected ta ga har sun je, tana can tana tunani. Ta kalli gefe ta ce masa, "Thank you." Ta fara ƙoƙarin buɗe motar amma ta ga ya sa lock. Ta wayo ta sanya idonta cikin nasa, bai ce komai ba ya zuba mata ido. Idonta fal hawaye ta ce, "Zan sauka. Are you ready to tell me?" Ya yi maganar very serious. Ta ɗan sake yin shiru tare da sunkuyar da kanta ƙasa. Salma ta saci kallonsa sannan ta sauke idonta tana ta kokawa da hawaye kar su zubo. "Yanayinki ya bayyana min komai kuma kin saka ni a damuwa nima. Dan Allah gaya min, idan ba haka ba zan yi kokwanto." Kawai hawaye ya fara gangarowa daga fararen idanunta wani na bin wani. Tun tana yi a haka har sautin kukan nata ya fara fita sosai da sosai. Ta sanya tafukan hannayenta tana wani irin shashshekar kuka mai ƙona zuciya. Ji ya dinga yi ina ma kowace irin damuwa ce ya ɗauke mata ita duka, idan ba zai iya ba su raba damuwar gida biyu. Ya sa hannayensa ya sauke nata, ya zura hannu a aljihunsa ya ɗauko hankici ya saka mata a hannunta ya ce, "Ya isa haka, goge hawayenki." Ya kira manaja a waya ya ce masa Ummi ba ta da lafiya, ba za ta shiga shago yau ba. Ummi ta kalle shi ya ce, "Mu je yau ki taya ni aiki a namu ofis ɗin yau." Za ta yi magana ya ce mata shh, ya ja motar ya bar wurin. Ta ɗan yi shiru tana kallon hanya, ta rasa dalilin da ya sa ba ta iya yi wa Raihan musu. "Mu je ki ga wurin aiki na, sai mu je shopping ɗin. Daga nan za ki gaya min me yasa ki kuka." Ta yi ajiyar zuciya tana kallon fuskarsa. "Ko har yanzu ban kai in san damuwarki ba?" Ta girgiza kai alamar a'a. "To idan kin huce sai ki gaya min." Suna tafe yana ta ɗan janta da hira har ta fara sakewa. Ummi ta sha mamakin ganin wurin aikin su Raihan, kuma nan kawai babban ofis ne na gudanar da ayyukan kasuwanci, ba wurin da suke gudanar da kasuwancin ba. Yadda Raihan ya wani mazi ake ta girmama shi har mamaki yake bata, kamar ba Raihan ɗin da suke hira da wasa da dariya ba. Ya wani mazi. "Raihan, wai me kuke sayarwa ne?" "Mutane da masu kukan banza da matsorata da ragwaye, sai kuma mu kai kawunan mutane mu sayar. Kin ga kamar ke ɗin nan. Na ajiye 'yan China zan sayar musu da idonki ne da ƙafafuwanki a cire a saka mini." Hankacif ɗinsa da yake hannunta ta kwaɗa masa, ya yi gaba yana dariya. Sagir suka tarar a cikin ofis ɗin a zaune yana jiran zuwan Raihan. Ummi ta gaishe shi ya amsa. Raihan ya ce, "Yaya, ya na ganka a nan kuma, lafiya dai ko? Kai haka kake yi, sai ka ga dama kake zuwa wuri? Ka shanye mutane suna jiran ka." Ya jefa masa takarda ya ce, "Signing za ka yi mini." Raihan ya ƙare wa takardar kallo ya ce, "Wannan Alhaji ya kamata ka bawa ya yi maka. Shi ya turo ni wurinka." "Amma yaya, me yasa zan yi signing ka fitar da wannan kuɗin haka? Me za ka yi da su? Abinka da mai shaye-shaye." A kusa yadda ki tebur ya kalli Raihan ya ce, "Wai kuɗin nan naka ne? Ina ruwanka ne? Ya gani ya ce in zo ka sa mini hannu. Business ne zan fara. Kar ka ɓata min lokaci." Raihan ya juya takardar ya ce, "Sana'ar me?" "Ban sani ba," ya bashi amsa. "Ba zan saka hannu a wannan takardar ba yaya. Ka yi haƙuri, sai dai ka zo mu yi aiki tare a dinga biyan mu. Sai ka tara kuɗin da kake buƙata, amma yana shan wahalar tara dukiyarsa, bai kamata a dinga yi masa ɓarna ba." Kankace kwabo Sagir ya shaƙe Raihan yana zazzaga masa bala'i. Nan da nan Ummi ta rikice saboda ba ta son faɗa ko tashin hankali. Take ta fara kuka tana ba su haƙuri. Yunƙuri ɗaya Raihan ya yi ya hankaɗe Sagir sai da ya kai ƙasa. Ya ɗauki takardar ya yayyaga ya watsa masa cikin kurari, da zafin rai ya ce masa, "Get out!" Ya ɗaga murya ya ce, "Idan da wani a waje ku kirawo mini security su fita da shi." Ummi ta ce, "Raihan, yayanka ne fa, ya za ka yi masa haka?" Kallon da ya yi wa Ummi ne ya sanya ta jan bakinta ta tsuke, don gaba ɗaya tsoro ya bata, jikinsa har tsuma yake yi kamar wani zaki. Sagir ya miƙe cikin zafin rai ya ce, "Ni ka yi wa haka Raihan?" "Na yi maka ɗin, da na lallaɓa ka me yasa ka kai ni bango? Ai sai ka bari na kammala masa aikinsa na bar ofis ɗin, sai ka sake rubuta masa wata takardar shi ya sanya maka hannu ba ni ba." Cikin zafin rai Sagir ya nuna kansa da yatsa, yau shi Raihan ƙaninsa ya yi wa wannan cin mutuncin. "Za ka ga abin da zan yi maka, komai ya faru ka kuka da kanka." Raihan ya ce, "Get out from here.
Ko na sanya security su fitar da kai. Ummi ta ce, "Dan Allah Raihan, kar ka yi haka. Za ku zubar da mahaifinku mutunci a gaban ma'aikatansa, kuma har hakan ya shafi zumunci da mutuncinku." Sagir ya fice daga ofis ɗin rai a ɓace. Raihan ma rufa masa baya ya yi. Ummi ta bi shi da sauri za ta yi magana ya ce, "Ki jira ni a nan." Ya fice shi ma. Zama ta yi zuciyarta babu daɗi tana ta tunani. Yanzu a ce 'yan gida ɗaya ciki ɗaya suna wannan abubuwan, abin da mamaki. Sai kuma ta tuna ba abin mamaki ba ne ba, duba da yanayin na familin nasu. Ummi har ta fara gajiya da jiran Raihan, ta kira shi a waya amma ta ga wayar tasa a ofis ɗin tana ringing. Ta sauke hannunta a hankali tana ci gaba da kallon hanya. Raihan ya dawo ofis ɗin hannunsa ɗauke da leda. Ya ajiye akan tebur, ya kalle ta yayi murmushi sannan ya ce, "Afuwan na barki kina ta jira. Bari mu ci wani abu." Miƙewa Ummi ta ce, "Tafiya zan yi. Ka raka ni na samu abin hawa na tafi." Cikin mamaki ya kalle ta ya ce, "Me yasa? Au tambaya ma kake yi? Kamar ba yanzu ka gama hantara ta ba daga gaya maka gaskiya. Dama ina cikin wata damuwa ka ƙara min wata." Ta yi maganar a shagwaɓe tana kai hannunta fuskarta. Ya zata da wasa take yi, kawai ya ga ta fara zubar da hawaye. Da sauri ya ƙarasa gabanta ya kai hannu zai sauke mata hannun nata yana faɗin, "I'm sorry. Please let me explain." Ta ja da baya ta ce, "Kar ka sake taɓa ni, ni tafiya zan yi." "To shikenan, na yi kuskure amma dan Allah ki haƙuri." Ummi ta sauke hannunta ta ce, "Na ji, amma kamar yadda ni." Raihan ya ce, "Dan Allah ki zauna Ummi, mu yi magana, ki yi haƙuri please." Yadda yake ta maraicewa ne ya sanya ta ga idan ta ci gaba da yi masa musu bata kyauta ba. Don haka ta zauna, shi ma ya ja kujera ya zauna. Ya kalle ta ya ce, "I'm sorry Ummi, this is the Raihan you don't know. Ina da haƙuri amma idan aka ƙure ni bani da kyau. Mutum ne ni mai zafin zuciya da fushi amma da wuri nake sauka. Yaya Sagir da Salim su ne manya kuma mahaifinmu ya yi iya ƙoƙarinsa akan inganta rayuwarmu, sai dai sun ƙi makaranta, sun ƙi sana'a, kullum sai ɓarnar kuɗi akan mata da shaye-shaye. Ban taɓa tunanin haka mahaifinmu ke shan wahala akan dukiyarsa ba sai yanzu. A haka ma fa aikin da ya saka ni iya gida Najeriya ne. Yadda yake zirga-zirga sai kin tausaya masa. Sana'arsa ba ɗaya ba ce, mutum ne mai nasibi a harkar kasuwanci. Muna shigo da kayan gini daga ƙasashen ƙetare, ana ba mu kwangilar kayan gini na ofisoshi, manyan ma'aikatu na gwamnati da na 'yan kasuwa. Kuma muna rarraba wa kamfanoni da yawa kayanmu a Najeriya da ƙasashen maƙwabta. Ya kunna system ɗin gabansa ya shiga nuna mata kayayyakin da suke sayarwa, kama daga ƙofofin furnitures, kayan banɗaki, sauran kayan alfarma na ƙawata gida. Ɓangare guda mahaifinmu babban dila ne na shige da ficen kayan masarufi, sai dai an fi saninsa da harkar kayan gine-gine. Iya Kano muna da shaguna sun kai 12 a wurare daban-daban, banda sauran garuruwa. Mahaifinmu duk shi yake kula da ayyukan kasuwancinsa, sai ma'aikatansa. Wasu lokutan a cuce shi, a karkatar da kuɗaɗensa, babu mai taimakonsa a cikinmu, sai dai ya nemo mu kashe. Wannan shine babban ofishinmu na ƙasa, duk da ya ce zai mayar da shi Abuja. Duk da haka mukan tafka asara wasu lokutan, amma haka baya sanya mahaifinmu shiga haƙƙin ma'aikatansa. Idan an samu riba da yawa kuma yakan ƙara musu domin farin cikinsu da mu baki ɗaya. To kuma duk da wannan abun sai a zo da son zuciya mu 'ya'yan cikinsa mu dinga cutarsa duk ƙoƙarin da yake yi mana. Ummi ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Raihan, na ji duk abubuwan da ka faɗa, kana da gaskiya, amma still ka yi kuskure. Ba dan Allah ya fi son ka ya sanya ka zama shiryayye ba, har Alhaji yake jan ka a cikin al'amuransa ba. Yayyinka na buƙatar kulawarka da tausayawa a wannan halin, suna sama da kai, amma a ce sai ka yarje musu yin wani abu, ka yi tunani yaya za su ji. Kana da gaskiya amma kamata ya yi a ce ka yi ƙoƙarin dannewa kun rabu lafiya. Abin da ka yi masa bai kyautu ba gaba ɗaya. Raihan, komai lokaci ne, ina sake jaddada maka, ranar da ba sa doron duniya sai ka dinga ina ma a ce ni ba gani ba. Sha'awa kuke bani. Mahaifina ya rasu, mahaifiyata ban san inda take ba, ba ni da wa, ba ni da ƙani, haka nan kawai dai rayuwa nake. Duk da ka ce yayyenka ba su ji, but they are blessing to you. Idan ka kalle su ‘yan uwanka ne. Ban ce ka ƙyale su su yi abin da bai kamata ba, amma gaba suke da kai. Su ya kamata a ce a wannan position ɗin, amma Allah ya ƙaddara kai ne ba su ba. Haba Raihan, why are you kind to me amma brothers ɗinka ka yi musu haka?" Gaba ɗaya jikin Raihan ya yi sanyi ya ce, "Haka ne, na yi kuskure kuma na fahimce ki. Insha Allah zan kiyaye gaba, ba zan sake ba. Raina ne ya ɓaci sosai kuma na yi ƙoƙarin dannewa amma ya yi pressing ɗina." "Yauwa, don Allah ka daina. Ba ka sanin mahimmancin wasu abubuwa a rayuwa sai ranar da ka rasa su. Wani rashin idan ka yi Sai ya tafi ya barka da rauni mai raɗaɗi da har ka koma ga Allah ba zai goge ba. Kamar dai ni da na rasa babban masoyina babana da barinsa duniya ya yi wa rayuwata gibi. Ta yi maganar hawaye na kwararowa daga idonta har jijiyar goshinta ta tashi. Raihan ya matsa kusa da ita ya ce, "Ummi, dan Allah ki daina koke-koken nan haka, addu'a ita ce abin da mahaifinki ya fi buƙatar yi masa." Ta jinjina masa kai tana share hawayenta ya ce, "Ga lemo na sayo mana, na san is hardly idan kin karya. Yau baki zo mana da abinci ba." "Na ƙoshi, ba zan iya cin komai ba." Cikin damuwa Raihan ya ce, "Ni gaya mini menene ya saka ki kuka ma tun farko, kin ce za ki gaya min." Ta ɗan yi shiru sannan ta ce, "A bar wannan zancen kawai." "Ba za a bar shi ba, sai mun yi shi. Ai alƙawari kika yi mini." "Ai ba za ka gane ba." Raihan ya ce, "Zan gane ko ta ina ne, yi mini bayani." "Ina cin maths a aji." Ya yi magana yana ɗan murmushi. Ta ɗan tsira masa ido, har cikin zuciyarta take jin yardar da ta yi wa Raihan ba ƙarama ba ce, saboda sosai take jin sa a ranta, mutumin da yake ta ƙoƙarin fuskantar matsalolinta. "Ina ƙarama mahaifina ya rasu, kakata ta karɓi riƙona daga hannun babata. Ni kaɗai suka kuma suka haifa, amma ta koma garinsu. ‘Yan uwanta suka yi ta zuwa a basu ne, amma kakata ta hana su ne. Aka ce mamana ta haihu ɗan babu rai. Ga damuwar raba mu, ta samu larurar ƙwaƙwalwa, amma aka hana su ni. Har ‘yan uwan mama suka yi fushi, ba su sake zuwa sun ce a basu ni ba. Abubuwa suka ɗan faffaru har kawu Yaya ya ɗauko ni daga Gagara ya dawo da ni nan. Tun da ya kawo ni ake ta samun issues da family ɗinsa. Allah dai ya yi sai na zauna a gidan. Yanzu ma dai wata rigimar ce ta taso, matar kawuna ta ce zan bar gidan na koma ƙauye. Ni kuma bana son komawa garin nan wallahi. Mamana nake son gani wallahi. Wallahi ko bata warke ba, ko bola take bi zan bi ta bolar mu rayu tare da dai in koma wannan garin da ko sunansa bana son ji. Raihan, aƙalla na kai shekaru 18 rabona da mamana, kuma ban ji labarin ta rasu ba. Kowa ya ƙi gaya min sunan garinsu. Abin da na sani kawai a Maiduguri take. Ba wanda yake kula ni, duk wanda na raɓa sai ya tsangwame ni. An ce mini mummuna, an ce mini mayya, an aibata ni. To wai ya zan yi ne ma? Zuciyata ta kusa fara ciwo, ban ma san ina na dosa a rayuwata ba. Tun akan cinyar mama nake ganin bala'i da tashin hankali. Raihan, tafiya kawai nake yi, amma na san zuciyata na ciwo, ƙwaƙwalwata kuma kamar na haukace ni ma. Abubuwa suna damuna. Ba wanda yake zama na gaya masa, ya zan yi?" Wata irin karkarwa Ummi take yi tana magana ba comma babu full stop. Wani ɓoyayyen abu ne da yake cin zuciyarta da bata taɓa zama ta faɗe shi ba once in her life. Yau ta samu chance. Babu tsammani ta durƙushe a ƙasa daga kan kujerar tana kuka mai sautin gaske. Raihan bai san lokacin da ya durƙusa, duk da dauriya da dakiya irin ta Raihan, yau da aka zo gaɓar da yake jira a zo ya ji wacece Ummi. Ya ji, sai dai zuciyarsa ta gaza ɗauka. Zuciyarsa ta karye. Ashe da ba tausayinta yake ji ba, kallonta kawai yake yi, bai san meye a ƙunshe a zuciyarta ba. A hakan ma ba wai buɗa masa rayuwarta ta yi ba. Shekara 18 bata sanya mahaifiyarta a idonta ba, alhali duk suna raye. Ba ma ta san inda take ba. Ya sanya hannunsa cikin tattausan hannunta yana murzawa a hankali, amma ya kasa magana, sai sauraron sautin kukanta da yake ƙara bugun zuciyarsa. Danƙe hannunsa ta yi sosai a cikin nata tana ƙara pressure kukanta. "It's okay Salma, ya isa haka." Ta girgiza masa kai ta ce, "Allow me. Idan na yi kuka ina jin sauƙi." Ya ɗora hannunsa ɗaya a kafaɗarta amma ya kasa magana. Ganin kukan nata ba mai ƙarewa ba ne, ya ɗago fuskarta yana share mata hawayen da suke ta kwarara. Ya ɗan tura baki ya ce,
Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararren tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma. Ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir, Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu. Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin. Kurma.